Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacce wata tattaunawar muƙabala ta kasance tsakanin a Sheikh Saidi Abul Fatih Sani Attijani da wani almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda suka tattauna akan maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, aka sa wasu bidiyoyinsa suka fito kwanan nan, wanda yake wasu maganganu na maganar a riƙe makami, yake maganganu kusan irin na Boko Haram. Ku biyo mu a wannan tasha mai albarka ku ji yacce wannan tattaunawa ta kasance a tsakaninsu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kola, ya sunanka?
Sunana Murtala Sharif. Sunana Murtala Sharif Tahir daga Guru, jihar Yobe.
To masha Allah, Malam Murtala, kana tare da Shak Abdul Fatah Sani Tijjani akan wannan layi.
Ina yi wa Malam Abdul Fatah fata alkhairi tare da Sarki Zaki.
Masha Allah, muna ji muna amsawa.
Akwai zan ɗan yi tsokaci ne game da hadisin da malam ya karanto na Abi Sa'id al-Khudri. Wato malam bai karanto hadisin gaba ɗaya ba.
Gaba ɗaya na karanto shi, ban rage ko harafi ba malam. Gaba ɗaya na karanto, karka ce ban karanto guri ko ɗaya ba, saboda ya zo gurare daban-daban a Bukhari. Kai wanne ka karanto zaka ce, amma kaga banda abin da ya shafi chain of narration, isnadi, ban rage ko kalma ɗaya ba. In kana so in ƙara karanta ma kuma yin karanta ma. Kaf na karanto shi.
Ya gaba na hadisi.
Na'am?
Na'am.
Shine nace ma banda chain of narration, kaf na karanto hadisin.
To zan karanta, a bani dama.
Eh, to me kake so ka cire? Karan damuwanka ban karanta hadisin gaba ɗaya ba ne ko wani abu na tsallake?
Eh, akwai abubuwan, shi hadisan yana kunshe da abubuwa ne guda uku. Na farko akwai abin nan, izratul muslim ila nisfus sak. So wannan shi din baka karanto shi ba.
Ban karanta mushammirul ba, Sarki Zaki, ban ce mushammirul izari ba.
Eh, haka ne kama.
Izratul muslim ila nisfus sak, sai sannan sai
Malam, da Allah kar ka kwaba, tsaya ka ji dan uwa. Wannan hadisin kwata-kwata baya daga cikin hadisin da na karanto nake magana a kansa. Hadisin da na karanto ina magana ne akan hadisi, dogon hadisi da ya zo guri mabambanta cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wanda yake magana akan mutumin nan Zulkhuwaisira. Wani guri an bayyana sunan shi, wani guri ba a bayyana ba, kaman a hadisin da na karanta ba a bayyana sunan shi ba. Hadisin Zulkhuwaisira akan sa kake magana?
Ba a kansa ba ne, akwai wanda ka karanto.
A to kuma ka ce hadisin da na karanta, ban karanta Izra, hadisin Izratul Mu'min ba.
Wani hadisi kai kake magana, kola?
Yawa, gashi nan shi ma Abi Sa'id al-Khudri ne ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito.
Ina zuwa kola.
A to tsaya.
Kola, kamin ka ci gaba. Wanda malam ya karanto yanzu ko dai cikin karatun da yake yi lokacin da yake karatu?
Ko ina karatu ma ban taba karanto hadisin da yake magana yanzu ba, ban taba yi ba. Na san hadisin amma ban karanto ba. Ka tsaya akan abin da na karanta, kar ka tsallaka da ni wani waje. Tsaya akan abin da na karanta.
To malam, wa abin da kake so ka faɗa wai shi bai karanto ba.
Ba mu bar shi, mu tafi to abu na gaba.
Tsaya ka ji, barin karanta mai.
A'a, a'a.
Sarki Zaki ya tsaya ya saurare ni. Minti ɗaya ya saurare ni. Ya saurare ni. Ya kwantar da hankalinsa. Yana ji na? Kana ji na, dan uwa?
Na'am, ina ji, Malam Abdul Fatah.
To ga hadisin da na karanto, hadisi mai namba 4029. Bari karanta maka. Haddasana Qutaybatu, haddasana Abdul Wahid, an Umarata bin al-Qaqa bin Shubarata, haddasana Abdurrahman bin Abi bin Nu'aym qala sami'tu Aba Sa'id al-Khudri yaqulu ba'asa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-Yaman bi zuhaibatin fi adimin maqruzin lam tuhassal min turabiha. قال فقسمها بين أربعة نفر، بين عيينة بن بدر وأقرع بن حابس وزيد الخيل، والرابع إما علقمة وإما عامر بن طفيل. فقال رجل من أصحابه: كنا نحن أحق بهذا من هؤلاء. قال: فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا تامنوني وأنا أمين من في السماء يأتيني خبر السماء صباحا ومساء؟ قال: فقام رجل غائر العينين مشرف الوجنتين Nashizul jabhati, kafful lihiyati, mahaluqur rasi, mushammarul izari. Mushammarul izari, kaji batun ɗage bente sama. A nan ne na yi maganan, kai kuma ka je ka ɗebo wani hadisi daban wanda ban ma yi maganansa ba. Wannan hadisin da ni na faɗa ne ko akwai shi a cikin Bukhari? Yana cikin Bukhari. Har zuwa kan yadda manzo Allah yake sifanta. Dan haka kai magana akan wannan hadisin mushammarul idari din. In kana da tambaya akan sayi, in babu tambaya kuma mu shige ka je wata.
Tunda malam bai karanto wannan ba, don Allah mu tsaya kan abin da aka tattauna. Ka gane?
To shikenan, yanzu tunda malam ya ce bai karanto ba, za mu bar shi, za mu tafi abu na gaba wanda malam ya karanto.
Very good. Thank you.
Me kenan? Shi ma faɗa in ji.
Yawa, game da wannan ayar nake so malam ya fassara min na ba da auzu billahi minash shaitanir rajim.
A'a, tsaya ka ji sarki. Shi ya jawo, kai zaka ja ayan ina yanzu.
Ni zan jawo, ka karanta ta a cikin karatu.
To kai zaka fassara kayanka, ba zan fassara ma ba, kai zaka fassara. Ba ruwana, ai ba ni na jawo ba, tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan duka. Kai ka jawo aya, kai zaka fassara, kai zaka cire me kake so ka cire, ni kuma sai in biyo bayan ka.
Shikenan.
To masha Allah ko eh
Ayar tana magana akan cewa wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. So in ka duba duka tafsiri, tafsirin Jalalaini, tafsiru Firiya da tafsir na Sheikh Ibrahim Inyas, yana magana akan cewa musulmai su yi tanadin makami domin su kare kansu. Sannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-quwwatu ar-ramyu. Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin, yana nufin harbi ko jifa, duka yana ɗaukan wannan a kalma ta Larabci. So malam in ya duba Fi Riyadu Tafsir, wannan ayar zai ga an
Na ji ayat tana nan cikin period tafsiri, Shehu Ibrahim ya yi tafsirin ta. Me kake so ka cire? Faldal, ka faɗo, me kake so ka cire?
Shi game da maganan malam da kai na
Wani malam?
Na cewa Malam Idris na Bauchi.
Cewan me?
A tafsir ne ya kawo magana cewa musulmai su yi tanadi na makami domin koda wani abu zai faru.
Ba haka ya faɗa ba, faɗa abin da ya faɗa.
Ko shi gaba ɗaya ba. Bisa
A'a, faɗa abin da ya faɗa dai, faɗa.
Dole satun min kowa.
Shi bai jawo ayar ba, yanzu kai ka jawo, ka faɗa abin da shi Malam Idris ya faɗa, faɗa abin da ya faɗa.
A'a, ni ina maka magana akan cewa Sheikh Ibrahim Inyas ya yi bayani a cikin Firiyadu Tafsir cewa min makami ake nufi.
Ya Malam, hutar da kanka dan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo faɗinsa. Ku tanaji a dulahum mastata'tum, ku tanaji abin da za ku iya, min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi a aduwa kuma aduwallah. To wai abin da nake so in tambaye ka, shi Idris da ya ɗauko ya ayyana mutanen da yake so a yaƙa. Ya ce ‘yan bidi'an maulidi suna nan, ‘yan bidi'an shi'a suna nan. Akan ‘yan maulidi Allah ya ce a tanadi makami?
Na'am.
Akan ‘yan bidi'an maulidi Allah ya ce a tanadi makami dama? Wannan ayat ta sauka akan masu yin maulidi ne. Ka tanadi makami ka kashe ‘yan maulidi, ka tanadi bom ka kashe ‘yan maulidi.
Da ya faɗi ya ce a maulidi ne ya yi kuskure, ai kowa kuma zai faɗi haka.
To danna, to tsaya sarki zaki, danna shi, danna shi, danna shi.
Kola kola sai mu ji.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi, ka mallaki. Kalashin mallaki. Jifri mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, ya nuna ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahlus sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush, shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya, ya tabbatar yake yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria su ne, In ka je Masar, da su ake gwagwarmaya. In ka je Saudiya, da su ake gwagwarmaya. In ka je Afghanistan, su ake maya ake gwagwarmaya. In ka je Chechnya, da su ake gwagwarmaya. In ka je India, duk ba su baye ko kadai. Ka je Enugu, akwai kasuwan makamai, ko baka sani ba ne? Ka je Enugu, kai Plateau State, ni na san kasuwan makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwan makamai inda take ci sati sati. To sai kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana, hana a ce ina waye famitin ɗinku? Allah kar mu tsaya yaudare mu. Kana da makiya bila adadin. Yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an shi'a makiyanka ne, yan bidi'an kafirai tsantsa makiyanka ne. Ga wara ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka. Wallahi ba za ka taɓa karantar da sunna ba sai ka samu makiya ciki da waje. Wani ma yana tare da kai makiyinka ne, ya zo ne don ya rusa ka. To sai ya kuma haka kowa ya tanadi, ba wani abu ya tanadi kawai. Su addinin su ka ɗauki carbi ne tuta tuta, bakin ka yana motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bidi'an, ɗan ɗariƙa, kuɗin shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Ya ga na riga na shirya, ba wani kamu kamu ne ya zama ni kadai nake a mota, kun taɓa gana da wani? Wallahi.
Dan uwa, ka ji jawabinsa?
Na ji jawabinsa.
Ka ji yadda ya kira yan bidi'an maulidi makiyanka ne, yan bidi'an kaza makiyanka ne, da aka kowa ya shiri ya yi tanadi.
Eh, amma shi na fahimce shi ba yana nufin cewa a yaƙi yan bidi'a masu maulidi ba ne.
A'a, gashi yanzu daga ƙarshe kalman da ya faɗa, ya ce kawai ina jira ne ka taɓa ni mu mutu, ko yaushe a cikin shiri nake yi. Kar ka kara ƙarya, ka kara gaskiya, ka kara gaskiya.
In dai ya faɗi cewa a yaƙi yan bidi'an maulidi ne, wannan duk wani malamin sunna na duniya ba zai yarda da fatawarsa ba. Saboda kuskure ne in dai haka ne, amma ni
a to amma me ra'ayinka? Bari ka ji, in ka ce kowane malamin sunna ba zai yadda da fatawansa ba, meye magananka da zaka yi? Ibnu Taymiyya ya nakalto cikin bayani Talbisul Jahmiyya, ya nakalto daga Ibnu Khuzaima cewa duk wanda bai yadda Allah yana sama ba ku kashe shi. Shi kuma fa?
Kana ɗebo abubuwa da yawa, ba mu gama da wannan ba sai ka shiga wannan.
A'a, ya haƙuri, nukudar ƙwaya ɗaya ce. Ai kayi wata magana ce ta shigo da wani cewa kai in ya faɗi haka wannan yayi kuskure, ba wani malami da ya faɗi haka. Shine nake gwada maka cewan kar ka ɗauka mu yanzu a wajen mu ai in ka ce Allah yana sama kawai ka takura Allah a sama, ka jikita Allah. Shine nake ce maka Ibnu Taymiyya ya kalli ma wanda ya ce kawai ka yi itikadin cewan Allah baya sama, daga Ibnu Khuzaima ya ce a kashe ka. Abin ɗaya ne.
Yanzu ba magana istiwa'i muke ba yi, magana ɗaukan
Ba maganar istiwa'i ba ne magana. To shikenan, na barka dai. Me kake so ka ce? Ci gaba, ƙarasa.
Za mu fada da abin kuma yayi yawa.
Eh, ba zai yawa ba ne, sai dai in ya maka yawa, amma mu je, na barka, yayi maka daidai yanda kake so.
Na farko ni ai Malam Abdul Fattah, na so ka bani dama na ban gama magana ta ta farko.
Bismillah, yi na baka dama, bismillah.
Yawwa, magana ta ta farko da na yi.
Kola, ya sunanka ma? Ya sunanka?
Sunana Murtala Sharif Tahir daga Guru, jihar Yobe.
Bismillah, ci gaba.
Bismillah.
Yawa malam, akwai hadisin a Abi Sa'id al-Khudri da yake magana akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man izratul muslim nisfu sak wala haraja aw la junaha fima bainahu wa bainal ka'abaini, fama kana asfala min al-ka'abaini fa huwa fi an-nari, wa man jarra izarahu batran lam yanzir Allah yawm al-qiyamah.
La yanzirillahu ilaihi, la yanzirillahu ilaihi.
Ilaihi, na'am, ilaihi, afwan. So wannan shi hadisin yana magana akan abubuwa guda uku ne. Na farko, duk mutumin da ya zamanto cewa ya ja tufafinsa bisa girman kai, so wannan yana cikin haɗari. Idan kuma ba don girman kai ba ne. Salamu alaikum.
Bismillah, Ana jin ka.
Muna jin ka.
Yauwa, kamar yadda malam ya ce idan ba don girman kai ka ja ba, ba laifi. To ni a fahimta ta kuma ya saba ma wannan ɗaya magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan cewa a izratul muslim ila nisfu sak, sannan kuma ɗaya magana akan cewa ma asfala min al-ka'abaini fa huwa fi nar. Ina so malam ya mun bayani game da wannan maganganun guda uku.
Na'am. Ka gama?
Na gama.
Yawwa. To alhamdulillah. Wannan abu da ka kawo, wato Kamar yadda na faɗa, nake daɗa faɗa, shine ba jawo nassi ba. Kuma yanzu a cikin nassin da ka jawo, da ka fahimci nassin da ka jawo, da ma baka yi wannan magana ba. Akwai abin da ake cewa a nassi, maganganun Allah ko maganganun manzon Allah, akwai nassin da zai zo, ka gane, zai zo bi sifatin am, ya zo nassi ne ya zamanto yayi umumi, sai a samu wani abu sai yayi taqyidin sa, sai ya ƙayyade. Ka gane, a ce Allah ya ce kaza, duk wanda ya kaza kaza ne, sai a samu wani nassi daga baya sai ya zo ya ƙayyade, sai ya fitar da wasu mutane. Akwai nassin da yake sai yi taksisi, afwan. Sannan akwai nassin da yake zuwa mutlaki, sai a zo a yi taqyidin sa. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai biyu ne yayi magana cewan izratul mumini nisfu sak, wato izarin mumini nisfu saqi, rabin kwanji ne. Haka wancan hadisin da ka jawo na batun libasi, shi ma manzon Allah duka hadisi ne ya kawo su a sake. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo su a sake, sai kuma aka zo aka samu wani hadisin manzon Allah ya yi taqyidi cewan wanda ya sake tufafinsa dan girman kai, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kalle shi ba. To me addini yake yaƙa? Sake tufafin yake yaƙa, ko kuma yana yaƙan girman kan da yake cikin sake tufafi ne? Yana yaƙan girman kan da yake cikin sake tufafi ne. Sai yasa a nan ka duba, idan ka duba Sahihul Bukhari, zaka ga hadisin da ya kawo al-Imam al-Bukhari, gashi na buɗe, ya ce babu man jarra izarahu min ghairi khuyala, babun wanda ya ja tufafinsa ba dan girman kai ba. Al-Imam al-Bukhari shi ya kawo wannan hadisin. Sai ya kawo hadisin da cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra saubahu khuyala'a, wanda ya ja tufafinsa dan girman kai, lam yanzirillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kalli wannan mutumin ba ranar kiyama. Kana jin wannan hadisin da kyau?
Na, muna ji.
Kana bi na?
Ina jin ka, malam.
Ƙala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce, Bukhari ne ya kawo hadisi namba 5784. Ƙala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ahada shiqqai izari yastarhi ahyanan illa an ata'ahada zalika na za. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam lasta mimman yasna'uhu khuyala. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin, ya ce Sayyidina Abubakar yayi wa Annabi complain cewa shi wani sa'in ana samun tufafinsa ya sauka ya ja ƙasa. Manzo Allah me ya ce? Ya ce masa a'a Sayyidina Abubakar, na hana daga tufafinka. Annabi sai ya ba da dalili, sai ya ce lasta mimman yasna'uhu khuyala, baka daga cikin wanda suke aikata haka, su sake tufafinsu khuyala a dan girman kai. Al-Imam al-Bukhari a ina ya kawo wannan hadisin? Sai ya kawo shi a babu man jarra izarahu min ghairi khuyala. To ka tafi babu man jarra saubahu khuyala, babun wanda ya ja tufafinsa dan girman kai. Nan kuma gashi nan shi ma sai ya ƙara kawo hadisin da ka kawo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzurullahu yawmal qiyamati ila man jarra izarahu badaran. Allah ba zai dubi, ba zai yi rahama wa ranar kiyama wa wanda ya ja izarahu, izarinsa, badaran, saboda girman kai. Da haka girman kai ake yaƙa. Sai yasa idan ka ce ba haka ba, za mu iya kawo maka yanzu ya za ka yi da hadisin da al-Imam Muhammad ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Sai sunan malaman sunan da sun fitar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya roki Allah tabaraka wa ta'ala a shayar da ruwa. Sai hadisin ya ce faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya jurru thawbahu, manzon Allah ya tashi yana jan tufafinsa a ƙasa. To shi ma sai ka ce yanzu tufafin manzon Allah ya kenan hukuncinsa. To sai ka gane ashe abin da musulunci yake koyarwa, wanda ya ja tufafi dan girman kai, tun da gashi babi biyu Bukhari yayi, wanda ya ja dan girman kai da wanda ya ja ba dan girman kai ba, kuma ya kawo Sayyidina Abubakar na jan nashi. To idan ka sake wancan hadisin ka ce duk wanda ya ja wuta zai tafi, Sayyidina Abubakar wuta zai tafi. Manzo Allah shi ma ya ja, ya zaka yi da shi? Ashe sai ka gane abin da ake yaƙa, in zaka ja tufafi kar ka ja shi dan girman kai. Kuma tufafin su irin na da, a yanzu babu irin wannan tufafin. Da ni da kai duk wando muke sawa. Waye za a ga ya sa wando yana tattaka wandonsa ya ja wandonsa ƙasa? Saboda Allah yana jan wando a ƙasa, waye ka gan shi yanzu yana wannan? Kawai sai dai a ce mutum dole sai ya ɗage wandonsa ya koma kwanji. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shine maganan da ake. Ka fahimci magana na yanzu?
Shine zai zama izratul muslim din, idan ya ja shi din ya kama sama, ya zama izratul muslim nisfu saq. Shi wannan hadisi.
Shine aka ce maka izratul mumini nisfu saq. Manzo Allah ya ce kuma wanda ya ja in ka sake ba dan girman kai ba, ai shari'a biyu ta baka.
In ka sake ba dan girman kai ba, gashi babi biyu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya maka, yanzu na karanto maka fa. Kuma aka sa Sayyidina Abubakar yanzu, to shikenan, idratul mu'min nisfu saq, Sayyidina Abubakar ya ja nashi. Fassara mun idratul mu'min nisfu saq akan Sayyidina Abubakar.
Shi wancan hadisin ai shi ma yana nan akan cewa gairu kuyala din na Abubakar Siddiq da ya ja din.
To shikenan, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ashe ni ma in na sake nawa na ja tufafin ban ja dan girman kai ba, hukunci na irin hukuncin Sayyidina Abubakar. Wanda ya sake tufafinsa ya ja dan girman kai, hukuncin wancan idratul mu'min nisfu sak ta hau kansa.
Okay, kola, in ka gane, in ni na fahimci shayi, zan shigo ci kola.
Akwai yanayin da mutum Na'am.
Na fahimci shayi domin ana nufin kaman girman kai ne in ka sake saboda girman kai, saboda kaga sai na bakar ai ba musulmin da zai sake, musulmin kwarin da zai sake ce sai na bakar dan wuta ne.
A to.
Ko ba haka ba kola?
Gaskiya ne.
Kuma ya min daɗi kaman kan da ake samun fahimta haka.
Yanzu zan kafa masa hujja, zan kafa masa hujja da maganan malaminsa.
Okay.
Waye?
Sheikh Ibrahim Inyas.
Na san abin da zaka karanto, maganar da Shehu Ibrahim ya kawo batun al'ada, maganar tana yawo abu ɗaya ne, ka hutar da kanka ɗan uwa. Ana maganan kuyala, shi ma Shehu Ibrahim wannan hadisan ya kawo kalman kuyala dan girman kai. Na taɓa yi wa malamin ka raddi a kai. Hutar da kanka, na taɓa yi wa malamin ka raddi a kai, na san maganar. Ana magana ce gashi guda ɗaya, hadisan nan dai da muka karanta su Shehu Ibrahim ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan me? Yana magana akan wanda ya tufafinsa don girman kai. Kuma yanzu ana batun Sayyidina Abubakar, ka tsallako Shehu Ibrahim. Tsaya akan Sayyidina Abubakar dai tukunna kafin a je kan Shehu Ibrahim.
Da
Ai na san Shehu Ibrahim, a Sayyidina Abubakar gaba yake da Shehu Ibrahim ko?
Ni a wajena haka ne.
Yawwa, to tunda a wajen ka haka ne, ni ma a wajena haka ne. Tsaya yanzu mu gama da Sayyidina Abubakar tukunna. Tunda ka ce ziratul mu'mini nisfu sak, shi Sayyidina Abubakar ya sake nashi, yi mun hukunci akan shi.
Akwai yanayin da mutum zai shiga, misali tufafin ya masa yawa, ko kuma ai shi Sayyidina Abubakar yana jansa ne.
Wannan ƙarin kai ka ƙara ko yana rubuce a cikin hadisin?
Ya zan ƙara abu kuma?
A to ka ce akwai yanayin da mutum zai shiga, zaka yi wani jawabi, shine jawabin da zaka yi na ya shiga wani yanayi, ya shiga kaza, kai ka ƙara ko a ciki yake?
Ya ni na isa na ƙara abu.
To tunda ba kai ka ƙara babbar magana yanda take, ka tsaya a yanda Allah da manzo Allah suka tsayar da kai, kar ka yi da gyalgyal.
Kenan zan ba ma callers dama, gaskiya har yanzu baka ba da gamsassiyar amsa ba.
Ba tun ban baka gamsasshen amsa ba, yanzu kai ne da kake cewa idratul mu'mini nisfu sak, taimake ni, me hukuncin Sayyidina Abubakar, hukunta shi.
Ai shi gairu kuyala ɗin nan shi ma hadisin na.
Yawwa, to shine nace tun da gairu kuyala ne, ni ma in na yi irin na Sayyidina Abubakar gairu kuyala ban yi dan girman kai ba, me hukunci na?
Amma kuma shi ai maganganun guda uku ne. Ɗaya kai ka duka uku na yarda da su.
Me a hadisin? Me a hadisin ne maganganun uku?
Maganganun manzalan guda uku yayi, wanda ya ja dan girman kai, kuma tufafin mumuni nisfu sak, da kuma ɗaya magana na akan cewa
Ai kana walar da kanka dan uwa, na baka ka ji ni yanzu, ka ji ni. Idan ka go ne fa ka ce a cikin Alkur'ani sai ka ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, sai kai shiru ka karasa, sai ka ce me? Allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkana ga barin sallah su azaba ta, amma Allah sai ya ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah. To wannan faɗin naka kai shiru mutum ya ja haka, sai daidai yake da wani mawaki da yake cewa, ko yake faɗa a cikin waƙansa, yake cewa ma qala rabbuka wailul lil ladhi sakiru bal qala rabbuka wailul lil musallina. Yace Alqur'ani kaf daga nasi, daga Fatiha har nasi, bayan da Allah ya ce azaba ta tabbata ga masu shan giya. Yace amma Allah ya ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masu sallah, sai ya ja yayi shiru. To ya ƙara sa mana ya gani me Allah ya ce, allazina hum an salatihim sawun allazina yura'una an-nas wa yamna'una al-ma'un. Ba haka ba ne? To kai ma da ka zo ka je ka ce izratul mu'mini nisfu sak, ba iya nan zaka tsaya ba, jawo sauran hadisan ka ƙarasa cewan idan mutum ya ja tufafinsa dan girman kai zai shiga wuta, in bai ja dan girman kai ba, ba wutan da zai shiga, in ji Annabi. Al-Imam al-Bukhari yayi maka babi biyu, babu man jarra sawbahu khuyala, babu man jarra sawbahu min ghairi khuyala. Wannan yana babin abin da ake kiran shi abin nan amun makhsus ko mutlaqun muqayyad.
Wannan karatu ne mai zurfi a babin jam'ul ahadisi, ka tara su. In ka ce ba za ka tara hadisan guri ɗaya ka sa su a wannan ka'idan ba, sai ka yi ƙarshe sai ka ga mutum ya ce annabi ya ce kaza, ya ce kaza, sai nemi ya shiga cikin kokonto. Ku dinga gane ka'idan yadda ake tafiya dan Allah ɓangaren ilimi. Dan haka maganar da ake faɗa, an samu daga cikin sahabban manzon Allah wani yayi, annabi ya bashi hukunci, ya ce lasta mimman, kuma manzon Allah ya kawo man din ismul mausuli lidilalati ala shumuli, ba kawai sayyidina Abubakar ba ne. Ya kamata ku fahimci wannan ka'idan dan Allah.
Bar ba wani dama saboda yanzu mun fahimta.
Ba damuwa sarki zaki, a ba sauran jama'a dama.
Mun gode kai ma da ka zo kai tambaya kuma cikin ruwan sanyi. Allah saka maka da alkhairi, saboda kaga maganan kai da malam, wallahi maganan kai da malam ba ku ka fahimta ba, mu mabiya wallahi mu muka fahimta sosai. Sai sa mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi.
Allah ya kara wa malam lafiya.
Kai ƙoƙari.
Ina yi wa malam Abul Fatai fata alkhairi.
Mun gode malam, mun gode ƙwarai malam Abdurrahman.
Masha Allah, yana shi yana Murtala, mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Malam Muawiya.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sarki zaki.
Malam Muawiya, kana ta da Abdul Fatah Sana Tijana ka wannan layi.
To ina wa babban shehin malami barka da shigowa wannan shafi.
Almajiri.
Yana jinka yana amsa.
Sannan kuma ina jinjina masa, ina masa fatan alkhairi.
Yana jinka yana amsa.
Da na so in yi tambaya to amma kuma maganganun wannan kolin da ya sauka kusan sun ɗan ibe ni gaskiya.
Sosai, sosai.
Zan ajiye tambaya ta in ɗan yi wani ɗan tsokaci kasancewar ya kamata mutane da Allah su zama masu adalci.
Mm. Mm.
Shi addinin Allah ba abin da ka gina fa akan ra'ayinka ko abin da malamanka suka gina a kai ya zama shi ne daidai ba. Ta yiwu kake tunani fa ba daidai ba ne ya zama a nan daidan yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sidi Abul Fatai da sauran manya-manyan malamanmu sun sha faɗi su ce mana abu kaza da ake a cikin abin da ya shafi tafiya ta ɗariƙa ba daidai ba ne. Kuma in son samu ne ko a ɓoye wannan abun kasancewar waɗanda suka nasabta kansu da ɗariƙa su suke wannan abun, in son samu ne a rufa musu asiri. Amma me duniya za a fito a faɗa a ce wannan abu da mutane kaza suke yi ba daidai ba ne kuma ba ɗariƙa ba ce, ba koyarwar ɗariƙa ba ce. Amma ba zai yiwu ana gaya maka ana ce maka annabi ya ce. Shi yanzu abin da yake so ya kafa Sayyid Abul Fatai hujja, ana ce masa Sayyidina Abubakar ya yi abu kaza, kuma kana kawo magana cewa Shehu Ibrahim ai ya ce kaza. To yanzu la haula wala quwwata illa billahi, yanzu a ma'auni na mizani na shari'a ana ce maka Sayyidina Abubakar ga irin aikin da yayi, kai kuma kana so ka soko wata magana ta wani babban shehin malami, kuma a maganar taka sai kai wata magana wacce take mai kama. Shi Malam Abul Fatih yana nuna maka girman kadarin Sayyidina Abubakar, ba za ma fa a gwada shi fa da Shehu Ibrahim ba. Ya ana ce maka Sayyidina Abubakar ya ce abu kaza, kai kuma zaka kawo maganar Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Su a tunaninsu suna tunanin abin da manyan malaman nan suke faɗa a bakinsa a ransu ba ƙarya ne kenan. Shi yana so ya kawo maganar Shehu Ibrahim ne ya gwada ta da ta sayyidina Abubakar, ya ga irin jara'ar da Sidi Abul Fatai zai yi wajen karɓar ta karɓar Shehu Ibrahim ya kautar da ta Sayyidina Abubakar. Ko a ba da amsar da ya sai ce a waje na ni Sayyidina Abubakar ya fito. Kuma Allah ya saka Sidi Abul Fatai da alheri, a take a nan shi ma ya bashi amsa ya ce shi ma Sayyidina Abubakar gaba yake da abin nan Shehu Ibrahim a gunsa. A nan adalci ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Mu abin da muke cewa har kullum, ni yanzu ɗariƙa nake, sai da Abul Fatai dan ɗariƙa ne ni, amma wallahi a itikadi na ina da yaƙini har a gun Allah akwai ɗan izalan da abin da ya bayyana gare ni na ayyukansa na alkhairi da irin takawarsa da tsoron Allah, har ni abin da ya bayyana a gare ni ina da yaƙini ya fi ni har a gun Allah. Sai dai me in an je lahira wannan abin da kuma ya yi aikinsa na ɓoye ko na abin nan shi da Allah ya je.
To mu ba mu da ta'assubanci, ba a koya mana cewa in ba mu ba wuta, in ba mu ba mu ne kawai yan aljanna, in ba mu ba wuta.
Gaskiya ne.
Mana haka ba. Abinda aka koya mana, ka je ka yi aiki. Ita ɗariƙa kawai aiki ta koya. Kuma duk wanda yake tunanin yake ɗariƙa, yake tunanin wannan ainihin gundarin ɗariƙa ita ce za ta kai shi ga aljanna, to ya ma farka daga baccin da yake. Aiki kawai ɗariƙa ta koya, kuma aikin shi zai kai ka aljanna. Idan ka fake a bayan Shehu Ibrahim ko ka fake a bayan Sidi Abdulkadir ko ka fake a bayan Sheikh Ahmadu Tijjani, kuma a bayan fage ya zamana ayyukanka sun kalafa ayyukansu, to kada ka ɗauka ranar gobe alkiyama za ma su kalle ka a matsayin mabiyinsu. Kuma
Ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
to shine jara'ar da muke so sauran 'yan uwanmu su ma su zama, kada ka ce wai daga kai ba aljanna. Duk wanda ya bar wannan kangon abin da kake ciki kuma ko kake kai, to makomarsa wuta. Ya zama kai ne mizani kenan na Allah, kai ne da kai ake gane dan wuta, da kai ake gane dan aljanna. Wannan ba daidai ba ne. Kuma kai ɗin wacce kake yi, idan aka ce ka faɗo sahabi ɗaya da sunan wacce kake yi ɗin wacce shi yayi, ba za ka iya ba. Saboda haka Malam da Abdul Fatai, Allah ya saka maka da alheri. Ubangiji Allah ƙara fatayi ya ƙara buɗe. Kuma ina so a ƙara ƙarin bayani wajen wadda wa mutane cewa mu 'yan ɗariƙa ba wai ta'assubanci muke ba, ko muna nuna a'a in ba ɗariƙa ba wuta. Tabbas a 'yan izala akwai mutanen kirkin da sun fi 'yan ɗariƙa kirki, magana ta Allah. To su ma 'yan izala su yadda a 'yan ɗariƙa akwai mutanen kirkin da sun fi mutanen su kirki. Ɗan shi'a yadda a 'yan izala akwai mutanen kirkin da sun fi mutanen su kirki. Shi ma ɗan izala yadda a 'yan shi'a akwai mutanen da sun fi mutanen su kirki. Ma'ana a dunkule, shi Ubangiji zai auna bayi ne da ayyukansu, ba zai auna bayi ba ne da ƙungiyoyin da a yanzu muke da a wasu ƙungiyoyi mu mun ɗauke su a matsayin sila wanda za su taimaka mana, tsani wanda za su taimaka mana su kai mu zuwa ga Allah. Haka muka ɗauka. Ba mu ce wai su ne aljannan mu ba, ba mu ce su ne wutan mu ba. A'a, mun ɗauke su a matsayin wata hanya da za ta kai mu zuwa ga Allah. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya wutar da malam sarki zaki, kuma Allah ya maka da alheri.
Masha Allah. Mun gode. Mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Yau.
Allah ya saka maka da
Wannan ɗan uwa da ya kira, Allah ya saka mai da alkhairi.
alheri.
Kuma wannan kiran ita ce kullun sarki zaki muke yi.
Na'am.
Mu gane cewa a duk cikin tafiya akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Na'am.
A duk cikin tafiya. Kuma duk yanda za a yi kawai sai dai ka yi wa mutum aƙidarsa hukunci, amma shi kansa ba za ka yi mai kaman yana raye ba za ka yi masa hukunci ka ce wannan in ya mutu zai shiga wuta ba da sauransu. An gane? To saboda har sai ka jira ka ga akan wace irin tafiya da aƙida ya tafi da sauransu. To shine abin da mu muke ƙoƙarin su gane. Kullum su abin da zuciyarsu ya raya musu akan mu haka suke ɗaukan mu. Ba yanda mu muka gaya musu muka ce ga yanda muke ba. Kuma in an ce mutum ya yi proving fact, sai ka ga yana ta kame kame, ba yi da abin da zai yi proving. To mu shine abin da muke faɗa. Da aka su kwantar da hankalinsu, wannan ba Allah da ya yi magana gaskiya ne. A cikin yan izala akwai mutanen kirki, ana samu, ana samu, gaskiya ne sosai, ana samu, ana samu. Ko ni ma farkon karatu na ɗazu na faɗa ai, nake ce maka sai dai in an samu wani rumuz daga cikin rumuzansu, ya ce amma a cikin waɗanda ƙila wani yana shi a kyakkyawan zatansa da itikadinsa cewan wato ƙungiyar nan ta ƙin annabi salafiyanci haka ne shine addini, to wannan ya ɗauka shi a tunaninsa wannan shine addini, to nan ruwansa, sai dai bar hukuncinsa wa Allah in ya riga ya tafi. Amma mu ba mu daga cikin wanda mu kalli zumuran mutane gaba ɗayansu, sarki zaki, mu ce musu suna wuta, mu ce musu suna wuta. Wannan ba mu daga cikin wannan. Allah ya kare mu. Ce kalli mutane gaba ɗayansu, kamar yanzu yanda mu muka karanta sun gaya mana, suka ce jama'an Tijjaniya gaba ɗayan mu kafirai ne batattu. Saka Allah ya kiyaye. Na'am.
Jama'a, za mu ɗauki kira kamar wuri uku yanzu haka, ku yi haƙuri mu tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Zakariya Salihu daga nan Cote d'Ivoire.
To masha Allah, Malam Cote d'Ivoire. Oh, ɗan TikTok, ku yi haƙuri zan ba ku dama. Malam Cote d'Ivoire, muna jin ka.
Yawa, muna shehi fatan alkhairi, muna gaishe da shehi, muna godiya, muna jin daɗin al'amura.
Masha Allah.
Na jima ina shehi in samu akan fejin na mu gaisa, amma sai Allah ya kararta zama da ina godiya, ina gaida shehi.
Masha Allah. Masha Allah, yana jin ka yana.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Shekara da muna bin karatun shehi, duk ran da ya karatu sai mun bi shi wallahi, ko bayan ya wuce sai mun bi. Muna godiya dai kawai, a gaishe mana da shi.
Ayyo. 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 Masha Allah, Allah ya saka maka da.
Mun gode, mun gode ƙwarai, barakallahu fikum.
Mu ya yi maulidi, muna jin daɗi, muna godiya.
Masha Allah. Daga Cote d'Ivoire?
Eh, ya je Niger ya yi kai maulidi mun
Aha, eh, amma ba dai ko.
Wallahi mun ji daɗin saka, na ji farin ciki sosai da ya je kasa ta, wallahi ina jin farin ciki wallahi.
Eh. Masha Allah, masha Allah.
Ina alfahari da haka wallahi.
Masha Allah, masha Allah. To Allah ya saka maka.
Masha Allah, ina godiya, gaishe mun da shi, na bar ku
Masha Allah.
Insha Allah, mun gode ƙwarai.
lafiya kar.
Gode. Sauran kira biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller daga TikTok.
Allah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, Malam Adam.
Na
Malam Adam, to kana tare da Malam Abdul Fatah kan wannan layi.
ina gaisuwa.
Ya ƴan Germany gaba ɗaya.
To, a kowa na lafiya, alhamdulillah.
Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Ya wurin ku?
To mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, Malam Adam.
Na, na, masha Allah.
Eh.
Ina da tambaya, sarki zaki.
Na'am, masha Allah, Shek yana jin ka.
Na, na ji Sheikh ya ce kamar ainihin Ibn Taymiyyah na cikin wuta.
She, okay.
To, muna son nasi.
Hankali na bai zo ba. Shek ya faɗa haka?
Eh, haka haka yake.
Okay. Okay, hankali na bai zo. Okay. Amma ya kuri kamin ka ce bari mu tabbata. Shek ka faɗa haka?
Na faɗa. Nace ko zai dawo daga wuta, na faɗa.
Oh, wallahi hankali na ba shirin.
Haka yake.
Da, okay, mu je.
To, muna neman nasi wannan.
Okay.
To.
Kuma na tambaya kuma na biyu, wato ya halatta mutum kana kira wani Dr. Jaki, wato tunda ainihin ba sunan shi kenan ba.
Na'am.
A cikin addinin musulunci ya halatta kana kira abin ga uwanka musulmi Dr. Jaki, kuma shi bai taba zage shi ba.
Bai taɓa zagin wa?
Wannan a cikin wannan kuma addini ne.
Okay.
To, mu fara da shikenan tambayansa?
Shek
A ban kare ba.
To bari mu ba da amsan wannan saboda kar na mance, ko in kai zaka sauka ne.
Okay, to. Bari ya baka wanga amsa shi ka ci gaba.
Na.
Okay, to bismillah shek.
Na'am. A tambayarsa na biyu da in fara da ita, ya halatta ka kira wani da kaza da kaza? Shi a ka'idar musulunci abin da Alkur'ani ya ajiye mana, faman itadi alaikum fatadu alaihi bimisli ma tadi alaikum. Wanda ya yi muku ta'addanci ya kai muku farmaki, in kun ga ba za ku iya haƙuri ba, ku rama irin da abin da ya muku. Fa ina aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Haka Allah ya sifanta mu. Shi wannan malamin kila kai ne baka ji abin da shi ya faɗa a kaina ba. Ya kira ni da ɗan iska, ya kira ni da la'ananni, ya kira ni da tsinanni, bidiyo yana nan. Ya kira ni a wani bidiyonsa ya kira ni jahili, bal ya yi huɗu ba sukutum a kaina, ina da ita tana nan. Akan wani dalili ya fito ya ce ai har da uwata bata sha ba, ita ma mahaifiyata. In ni na yi ai ni ban abun nan ba, ko ni na yi sai a tsaya a kaina, amma mahaifiyata har ita ya je kai ya zazzage ta yayi kaza. Wannan banda ina gaya ma wasu sauran zage-zage. To kawai ni kuma sai aka zo aka kama ni na ce Dr. Jaki. To Allah ya ce in yayi muku kurama daidai da yanda ya muku, ni sai aka samu na rama ƙasa da yanda ya mun. To kaga ƙasa da yanda ya mun ɗin nan, wannan bai kamata a zarge ni ba. Kuma sannan shi sunan Dr. Jaki sifa ce. Idan mutum ya yi aikin jakanci shikenan sai ka kira shi da wannan Dr. Jaki. Sannan kuma zaka samu bugu da ƙari, shi malamin da kake magana na san kana sauraron sa. In ya tashi kiran babban sunan shehin ɗariƙa me yake cewa? Rasul jarima. Haka yake kira. Baka taba bugawa ka mai wa'azi ba, sai mu ne kawai don mun ce mai suna Dr. Jaki wannan yayi maka zafi.
So muna burin da Allah da Annabi ka fara kai wa'azin zuwa gare shi shi tukunna ka gyara shi, sannan mu ma sai a zo a yi mana nasiha. In ya gyara tilqa'iyan za mu gyara. Inda ya kira suna da mutuntawa da girmamawa ya mutunta mu, babu shakka za a mutunta shi. So amma kuma abin da ya kasance shine alhurru takfihi ishara, an gane shi kuma al'abdu yudrabu bil asa, haka Larabawa suka ce. Maganan Ibnu Taymiyya da ka faɗa, lallai na faɗa. Abin da yasa na faɗa bina'an akan waɗansu mugayen aƙidu da Ibnu Taymiyya yake kai. Wannan aƙidu, aƙidar sun ci karo da musulunci kai tsaye. Duk wanda ya mutu akan wannan aƙidar ba lallai ya mutu a musulmi ba. To amma dai duk da haka da kace kalmar lafazin in ce yana wuta yana kaza, na karɓa insha Allah, na janye masa, amma dai ina da itikadin mai aƙidu irin nasa kuma zai iya shiga wuta, amma shi ɗin na janye insha Allah.
Akbar, Allah ya saka. Very good, very good.
Amin, insha Allah.
Wai batun Sheikh Ibn Taymiyyah wannan da ya faɗa ya janye.
Na ji daɗi na.
Ka ji daɗi, okay, good. Wai na biyu kuma shi Dr. Idris wai ya zage shi ne, shi ma ya kira shi da sunan naki, shi sa shi ma ya na. To, she mu na ka gamsu yanzu ko?
Na uku, eh, na gamsu da wannan.
Okay.
Na uku kuma malam wannan abin nan kungiyan talafiyan, to malam na cewa ba ta farkin abin da ahli sunna ba ne.
Gaskiya ne.
Muna tambaya ita ce, to wane akida nan na Tijaniya ne ko dai
Okay, in dai Wahabiya, okay, a Hausan ka ina son gyara. Kana nufi in dai Wahabiya ba ta farkin Ahlus Sunna bane, to wani akida ya dace da Ahlus Sunna? Abin da kake nufi kenan.
Ko dai akida na Allah, eh, abin da ke nufi kenan.
Okay. Wai wani akida ya dace da Ahlus Sunna? Shin Tijaniya?
Yawa, to shi ma mun bashi amsa sai mu ci gaba ko?
Okay.
Amsan a nan shine yawanci mutane sukan samu khalɗi. Abin da yasa wani sa'in zaka ga muna yin shiru, saboda mutum in ka ce zaka yi mutum dogon bayani sai ka samu abin nan. Mu Tijjanawa, musamman mu a nan Najeriya, musamman a Garbi Ifriqiya, abin da mu muke tafiya shine akwai babun aƙida, akwai abin da muke tafiya a kai. Akwai babi na fiqihu, akwai tsarin da muke tafiya a kai. Akwai babi na tasawuf, akwai abin da muke tafiya a kai. Idan ka ce babun aƙida, mu asha'ira ne, ash'ariyawa ne. Tun da in ka ɗauka tun daga kan irin su al-Maghribul Arabi har abin da ya zo nan, ya zama ta irin su Najeriya, su Sudan, su ina, su Chadi, su Cameroon, su kaza, duk waɗannan gaba ɗaya ka tattaro mu waɗannan ƙasashen, in ka tattara mu da ma kusan abin da ya shafi ƙasashen duniya, majority a babin aƙida ash'ariyawa ne. In ka ce babin fiqihu me muke bi, sai mu ce maka muna bin mazhaban Malikiya. In ka ce tasawuf, sai mu ce maka muna bin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To amma sai kaga mutane sun ce aƙidan Tijjaniya. Aƙida ita Tijjaniya ta zo ne dan madarasa ce ta tsarkake ruhi, ta tsarkake ruhi. Bayan sai ana maganan muqamul islami, muqamul ihsani ne, sai ka samu babi na aƙida ya tabbata. Tijjaniya sai ta ga aƙidar ka ya inganta ma tukunna sannan ta karɓe ka. Ka fahimta? To da in kana babun aƙida, mu ash'ariyawa ne. Babun mazhaba mu Malikawa ne. Babun sufanci mu Tijjanawa ne. To idan kana maganan kuma suwaye ahlus sunna, wannan na dan maka wani istidraki ne dan ka fahimci abin da kyau. In kana maganan aƙida, to duniyar musulunci yanda ta kasu shine akwai wato ash'ariyawa da maturidiyawa, sannan kuma da akwai ahlul hadisi wal athar, ahlul hadisi wal athar. To idan ka ɗauki duk wani bamaliki da duk wani bashafi'i da majoritin ko in ce wasu zumura masu yawa daga cikin Hanabila, gaba ɗaya za ka same su aƙidar su su ne ash'ariyawa ko maturidiyawa. Sannan kuma in ka ɗauki Ahanaf, mutanen Ahanaf, Hanafiya, majoratin su kuma 99% ɗinsu dukkan su maturidiyawa ne. To da haka wacce ce haƙiƙanin aƙida ta ahlus sunna wal jama'a? Su ne ash'ariya ko maturidiyya ko wasu daga cikin ahlul hadisi wal athar.
Waɗannan su ne hakikanin Ahlus sunna wal jama'a. Sai yasa ake kiran da shugaban mu, malamin mu Abul Hasan al-Ash'ari, ake kiransa da Imamu ahli sunnati wal jama'a, jagoran Ahlus sunna wal jama'a, jagoran Ahlus sunna wal jama'a. Sai magana ɓangare na biyu, shin wahabiyya, salafawa da suke kiran kansu a zamanin yanzu, suna cikin Ahlus sunna wal jama'a? Wallahi ba sa cikin Ahlus sunna wal jama'a, wallahi ba sa ciki. Salafiya, wahabiyya ba sa cikin Ahlus sunna, ba Ahlus sunna ba ne. Zuran wa buhutanan suke dangantawa kansu, suke kuma fitar da wasu, suke fitar da wasu. Don haka zaka ga kullum muna faɗa, takan yi wa wasu ciwo. An ce maka suwaye Ahlus sunna, suwaye kaza. In zaka ɗauko malaman tafsiri, malaman ƙira'a tukunna, malaman tafsiri, malaman hadisi, malaman ulumul qur'an, malaman fiqihu, malaman kaza, dukkan majoritin su kusan 99 cikin 100 duk zaka gansu ash'ariyawa ne da maturidiyawa. Kawai sai aka zo aka samu kuma wanda bai yadda da ash'ariya ba, bai yadda da maturidiya ba, kuma yana kiran kansa Ahlus sunna, sai ya zama dan fashi, ya zama dan fashin suna. Da haka su salafawa na yanzu, wahabiyawa, in ka ce a zamanin da da wani ƙungiya suke intima'i, sai mu ce maka ƙungiya ne na karramiya, ƙungiya ne na khawariju. To waɗannan in ka sa su a wannan category, kayi daidai, kayi daidai, amma ba su da alaka da sunnar Manzon Allah. Kuma kafin mu fitar da su, manzon Allah shi ya fara fitar da su. Yace za ku ga wasu mutane za su zo da ƙaryan sunna, ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya, sunna, sunna, sunna. Yace ya qara'una alqur'ana wala yajawiza najrahum. Alqur'ani, alqur'ani, manzon Allah ya ce, amma ba ya shige makogaran su. Annabi shi ya fara fitar da su. To ina fatan malam ka fahimce ni. Da haka in kana maganan aqida, mu suwaye aqida? Mu ne ash'ariyawa, wanda ake kiran jagoran mu Imam Ahlus Sunna. Amma da yanzu zamani ya zo, kowa ya taso Ahlus sunna, Ahlus sunna. Abin da yasa ba mu damu mu kira kanmu da a wai mu dinga cewa kullum mu fito muna Ahlus sunna, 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 sai me dan na kira kaina Ahlus sunna in na saba da sunna? Ba ruwan Allah da kiran kaina Ahlus sunna. Ba sunan ba shine ba. La mushata fil istila, ba mu damuwa da suna. Aikin ka ya gwada kai ne Ahlus sunna, ba kawai ka fito ka dinga cewa mu Ahlus sunna, mu Ahlus sunna. Mun bar maka sunan, riƙe. Aikin ka in ya saba, mun san baka ciki. Haka kuma kamar yadda in ban kira kaina Ahlus sunna ba, in na zo aiki na ya daidai da Ahlus sunna, to na san ni Ahlus sunna ne. Kuma sannan sai ya zamana ma a yanzu zaka ga musamman yanda yanzu aka ɓata, aka yi tashwihin sunan, aka ɓata shi, 'yan ta'adda na salafiyya suka mamaye sunan, suna cewa Ahlus sunna biyan da suka ji Ahlus sunna. Daga muna ba da shawara, mutum in ya je wani gari ya lura da 'yan garin ba sa son 'yan ta'adda, kada ya kira kansa Ahlus sunna, ya ja gefe, ya yi sunnar a aikace, amma kada ya kira kansa, gudun kar a sa shi a cikin sahun 'yan ta'adda. Yawa suna, suna, suna. Annabi bai taba kiran wasu mutane ya ce musu Ahlus sunna ba. Manzo Allah bai taba yi ba. Haka sahabbansa ba su taba zuwa sun ce mu ne Ahlus sunna ba. A abu ne da ya zo na 'yan baya. Malamanmu ne kuma su ne Ahlus sunna, aka zo aka fauce sunan. To mun bar maka sunan, amma aiki dai baka yi saka raba mu da shi.
To, Malam Adam, na san ka gamsu dai ko?
Inda a ban kare ba.
Okay.
Akwai tambayoyi da yawa don sabida
Ci gaba, yi tambayoyinka.
Malam na cewa malam ya ce kamar kenan har wa yau malam bai nuna muna ainihin sunan din.
Ban nuna mai ba?
Okay, kan okay, malam bai nuna maka ainihin Ahlus sunnan ba.
Tijaniyan
Okay, ina gani Malam Adam ya kuri ka fahimce ni, kai mu understanding ka Hausan ne.
bai nuna muna ba.
Wato Malam Ahmad da Malam Adam yana son malam yana son kamar gwari gwari.
Na.
Mu mun ji ka faɗa.
Ahlus sunna su ne ash'ariya da maturidiyya da ahlul hadisi wal athar, in ji malamai, ba in ji ni ba.
A shi ba zai gane haka ba. Shi abin da yake so ya gane, ‘yan ɗarika ne ko ‘yan izala ne ko ‘yan shi'a ne, shi abin da shi yake so ya gane.
Yau, to ai shine formula ne gashi, sarki zaki.
Eh,
Da ash'ariyawa da maturidiyawa da wasu daga cikin ahlul hadisi wal athar, su ne ake kiransu Ahlus sunna.
mugiya. Na.
Dan haka a ƙarƙashin waɗannan gida guda uku, Batijjani zai shiga, Baƙadire zai shiga, Bashazile zai shiga, Kalwati zai shiga a ƙarƙashin su.
Mm, mm.
Da haka idan Batijjani ya faɗo cikin dama, duk Batijjani mafi aksarin shi zaka same shi ba ash'ari ne.
Dan haka yana daga cikin zumran Ahlus Sunna wal Jama'a. Ka fahimta? Su kuma yau Salafawa ba su yadda da cewa ba su yadda da Ash'ariya ba, ba su yadda da Maturidiyya ba. Dan haka rashin yaddan su da Ash'ariyawa da Maturidiyya ya fitar da su daga cikin dairan Ahlus Sunna. Tunda duniya bata san haƙiƙanin sunna da sunan kiran kai da Ahlus Sunna da tawagan wasu jama'a su kira kansu Ahlus Sunna ba sani ba sai a ƙarƙashin Ash'ariyawa. Mu kuma Tijjanawa Ash'ariyawa ne da Maturidiyawa. Haka ne, su kuma Salafawa ba su yadda da wannan ba. Kai ne ka shigo, barin mai gwari-gwari yanda zai gane.
Very good.
Barin mai gwari-gwari. A gane?
Eh.
Yanzu Sarki Zaki, sai ka zo ka ce wannan pejin naka misali.
Na'am.
Duk wanda ya shigo wannan pejin sunan shi Ahlus Sunna. Misali nake bayarwa.
Na'am.
Duk wanda ya shigo pejin nan sunan shi Ahlus Sunna, ba haka ba ne ba? To shikenan, sai aka samu wasu sun shigo, da suka shigo sunan su me? Ahlus Sunna.
Ahlus.
Pejin kuma shine asalin ya samar da sunan Ahlus Sunna din. Sai ya zama duk wanda ya shigo ya zama mai Ahlus Sunna. Wanda ya ƙi shigo fejin ya kai wa fejin hari, ya ce bai yadda da fejin ba, me sunansa? Sunan shi ba Ahlus Sunna ba.
Ba ahlus.
To don haka aqida Ash'ariyya da Maturidiyya su ne haƙiƙanin Ahlus Sunna. In ba Tijjane ko ba Qadire ko ba Shafi'e ko ba Malike ko ba Hanafe ko ba Hanbale ya shiga ƙarƙashin waɗannan Ash'ariyawan, sunan shi Ahlus Sunna. Wanda duk bai shiga ba sunansa ba Ahlus Sunna ba. An gane? To amma gwari gwari ƴan ɗariƙa su ne Ahlus Sunna, Wahabiyawa ba Ahlus Sunna ba ne.
Aka yake so ya gane.
Ka gane yanzu?
Yanzu ka fahimci abin ko.
Ko na kenan nan cikin
A ba Ahlus Sunna ba ne wallahi. Su kawarijawa ne. Kawarijawa ne, ƙungiyan ƙin annabi. Kawarijawa ne.
Eh.
Cikin tarikan Tijaniyan da ake nan su kuma suka yadda cewa wai kowa Allah. To wannan kenan abin da manzo Allah ya abin nan ya teach kenan.
Yanzu kace su suka yadda, in tambaye ka yanzu, za ka iya kawo littafi ɗaya ka da ka ji farkon karatunmu ba za ka faɗi wannan maganan ba. Za ka iya kawo littafi ɗaya da wani malamin ɗariƙan Tijjaniya ya ce mun yadda komai Allah ne, kowa Allah ne, ko kuma kawai wani ne kaga ya yi aikata haka?
Yana nan cikin littattafan kuwa.
Karanto min to, karanto mana, karanto mana. Mun baka dama, bari Sarki Zaki mu yi shiru, za mu sha karatu yanzu, alhamdulillah.
Ya sa malami ba ne, amma na ji malumman mu.
Yanzu kana da gurin ko babu gurin?
Abin nan ya sunan shi malam
Ka saurare ni, kana da gurin ko babu gurin?
Okay, wai ya ji malamin shi Baffa Hotoro.
Ai tun da zuma yana neman kama kabara.
Shi ne na ce ka tsaya, yanzu kai nake tambaya. Kana da gurin da a littafin ɗariƙan Tijjaniya aka ce komai Allah ne ko babu, kana da shi ko babu?
No, gaskiya ni ban da shi, amma gaskiya
To yanzu mu ɗauke ka a mazaunin kayi ƙarya har sai lokacin da ka kawo. Mu ɗauke ka a mazaunin kayi ƙarya har sai lokacin da ka kawo. Amma ni yanzu bari ka ga, bari ka ga, bari, kana ji na ko? Kana ji na?
ina jinka.
To bari in ɗan shiga littafin Ibn Taymiyyah in karanta maka wani abu guda ɗaya. Sai ka bani ansa. Kana ji na?
Ai ni
A ya haƙuri, ya haƙuri, dole za ka tsaya ka ji wannan bayanin.
Wai
Saboda abin da ka kawo ne zan karanta maka.
Shi ba ne fa. Shi ba almajiri ba ne. Shi tambaya yake.
Ya ni tambaya almajiri
Ka gane?
Eh, wai shi tambaya yake, shi ba almajiri ba ne.
ni tambaya nake
To kana ji?
Mm.
Ka ji Ibn Taymiyyah ya ce, ka ji mai Ibn Taymiyyah ya ce cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na biyu, juz'i na uku afwan, shafi na 396.
ni ba ma.
Ai ko kai almajiri ne zaka gane, kamar yanda kace wani ya gaya maka an ce a ɗariƙan Tijjaniya an faɗa, to ni ma barin gaya maka. In ka je sai ka ce to ya Ibn Taymiyyah yayi wannan abun, ka ji da kyau. Ibn Taymiyyah gashi ya ce faslun fasali wa qad yaqau ba'd man ghalaba alayhi al-hal fi naw'in min al-hulul aw al-ittihad fa inna al-ittihad fihi haqqun wa batilun Lakin lima warada alaihi ma ghayyaba aqlahu aw afnahu amma siwa mahbubihi wa lam yakun dhalika bi zambin minhu kana ma'zuran ghayra mu'aqabin alaihi ma dama ghayra aqilin. Ka gane? Fa innal qalama rufi'a anil majnuni hatta yafiqa wa in kana mukhti'an fi dhalika kana dakhilan fi qawli rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Sai ya je wajen ya ce wa hakaza kama yuhka anna rajulaini kana ahaduhuma yuhibbu al-akhar fawqa al-mahbubu fil yammi فألقى الآخر نفسه خلفه فقال أنا وقعت فما الذي أوقعك؟ قال غبت بك فظننت أنك إني فهذه الهال تأتري كثيرا من أهل المحبة والإرادة في جانب الحق وفي غير جانبه. Sai can ƙarshe ya ce hadhihi alhal ya ce fa in ya ce wa fi ghairi janibihi wa in kana fihi naqsun wa qat'un fa innahu yaghibu bi mahbubihi an hubbihi wa an nafsihi wa bi mazkurihi an dhikrihi wa bi ma'rufihi an irfanihi wa bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi fala yashkuru hina idhin bitamyizi wala bi wujudihi faqad yaqulu fi hadhihi al-hal ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah wa nahwi dhalika wa huwa sakranun biwajdi al-muhabbati alladhi huwa lazzatun wa sururun bila tamyiz. In maka a dunkule, Ibn Taymiyya ya ce ana samun mutum ya shiga cikin halin hululi da ittihadi. Ma'ana hululi, ka ce Allah ya shiga jikin bawa, ya sauka jikin bawa, ko ya sauka jikin halittansa. Kana fahimta na da kyau malam, kana ji na?
Ina malam, kana ji sa ko?
Kana ji na?
Eh, muna ji.
Eh, yana ji.
Yawwa, ko ka ce Allah ya sauka jikin bawa, ko ka ce Allah sun zama ɗaya da bawa. Ibn Taymiyya ya kawo hikaya ya ce kaman wani shi da abokinsa suna tsaye a bakin ruwa, abokin sai ya faɗa cikin ruwa, ɗayan ma sai ya faɗa. Da ya fito da ɗan uwansa sai ya ce ni faɗawa ne, kai kuma me ya jefo ka bayana? Sai ya ce na zaci kai ni ne, da ka faɗa ni ma kawai sai na faɗa, ma'ana ni da kai mun zama abu ɗaya. Ibn Taymiyya sai ya ce to ana samun mutum ya shiga cikin wani hali da zai kawar da hankalinsa da tunaninsa. Idan ya shiga cikin wannan halin sai ya ce anal haqqu, ni ne Allah, au subhani, ko ya ce tsarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illallah, ko ya ce babu komai a cikin rigana sai Allah, ma'ana ya zama Allah. Ya ce wani hau zalika, ya ce da kuma maganganu irin wannan. Ya ce amma wa huwa sakaranun, wannan mutumin yana cikin maye ne bi wajadil muhabbati, da giya ta soyayya, soyayyar Ubangiji ne ya jawo shi ya ce shi Allah ne. Ya ce allazi huwa lazzatun, wanda wannan soyayyar lazzatun jin daɗi ne, soyayyar da ta jawo ya ce shi Allah ne. Ya ce lazzatun jin daɗi ne, wa sururin farin ciki kuma yake ciki lokacin da ya ce shi Allah ne, amma bila tamyizin, baya iya bambance abubuwa, baya iya bambance shi bawa ne ko shi Allah ne. Me ra'ayinka kan wannan magana?
Duk abin da kake karanto, malam, akwai malumman musalafawa suna cewa kamar duk abin da kake karanto ba gaskiya bane.
To yanzu ni ma in na fito na ce malamin ka salafawa abin da suke karantawa ba gaskiya bane, ya waye mai gaskiya kenan?
Da ku
Ya haƙuri, ya haƙuri mana, Malam Adam, saurara ka ji, karkata da hayaniya. Abin da nake nufi, wannan yanzu na buɗo na karanta.
Malam.
Kai ka bugo kai min tambaya, malamanka ba su suka bugo suka yi min tambaya ba, haka ne? Inda malamanka suna da hankali su sai su bugo. Tunda ba su bugo ba yanzu ni kai na sani, kai ka bugo kai tambaya, na karanta maka. Tunda kai kai tambaya na karanta maka, menene hukuncin wannan abin nake tambayan ka?
Don sabida tunda ainihin malumman mu suna
A'a, haka bar batun malaman ku yanzu, malamin ka ya bugo? Malamin ka ya bugo?
A'a, shi ba malami na
Tunda bai bugo ba, malamin ka da bai bugo ba, ya san in ya bugo me zai tarar. Abinda nake tambayan ka, kai yanzu kai ka tarri aradu da ka kuma yi wa Tijjaniya ka lizimta musu kace a littattafansu suna faɗa. Na tambaye ka ka kawo littafi baka kawo ba. Ni kuma yanzu na buɗe littafin Ibnu Taymiyya na karanta maka, gashi mutum yana cewa ga fassara yar gwari-gwari, ana ni alhaƙu Allah ne, au ko kuma subhani tsarki ya tabbata gare ni, au ko kuma mafil jubbati cikin rigan nan tawa ba komai illallah sai Allah.
Duk malaman duniyar salafiya ba su isa su fassara sabanin yanda na maka wannan gwaru-gwarin ba, haka abin yake. Ko su ne shedan ya yi musu mukami a fadarsa, haka za su fassara. Kuma Ibnu Taymiyya ya ce wannan cewan Allah din ya ce lazzatun wa sururun bila tamyizin, jin daɗi ne da farin ciki. Baka isa ka kauce ba, abinda ka lankayo min ne na naɗo jelattar waɗan ya koma bakinsa, sai ka yi bayani kafin in warware ka. Kai baka kawo min a littattafan Tijjaniya ba, in kawo maka a littafin ku kuma ka dinga kauce kauce malaman ka ba malaman ka ba ne suka bugo, kai ka bugo yanzu. Tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan doka, ba inda zaka motsa. Me yasa haka ya zama haka? Me hukuncin Ibnu Taymiyya? Imma Ibnu Taymiyya ya zama arni kamar yadda kake so ka arnantar da yan Tijjaniya, imma kuma a Ibnu Taymiyya yana da mafita. A malaman mu sun ce ba daidai Abul Fati ka fassara ba, to ni ma malaman ku ba daidai suka fassara ba, sai ya zama na yayi kenan. Sai ka yi yaya? Sai ya zama na malaman ka su kadai ne mai gaskiya, ni kadai ne makaryaci?
Idan su abin nan, if we want actually, then Ba ka yadda ku zama ku tattauna.
If you want what? Yanzu kai da ka zo ne, ba gashi kai ka zo ba, shi malamin kan da yake so yake abin nan, me yasa ba zai bugo ba? Wai ba gashi nan ba aka rubuta ba ne wanda duk yake bukatan abu ya bugo yanzu? Me yasa bai bugo ba? Shi malamin naka ko malaman naka gaba ɗayan su me yasa ba su bugo ba? Su bugo mana. Ya ba su bugo ba sun yi bayani, kai kuma kake so ka shigo maganan da mutumin da baya nan ka shigo da shi. Ni yanzu ban san wani malamin ka ba, kai na sani. Kai ka bugo kuma kai za ka yi bayani, kai za ka kare. Don haka maganan nan da kake faɗa ban sani ba ma, kila ƙarya kake. Da gaske malaman kun sun faɗa ko ba su faɗa ba, Allahu alam. Ni yanzu ban sani ba, a bakin ka na ji. Tunda kai a bakin ka na ji, kai za ka kare.
Na'am, idan kana son kai ka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ai, particularly na iya baka namban malamin mu.
Wai yanzu kai da kake wannan maganan, in tambaye ka, wannan program ɗin da aka sa yanzu akwai namban kira ko babu, ko ba namban kira? Akwai namban kira ko ba namban kira, Mala Adam?
Akwai shi kuwa.
To me yasa ba su bugo ba wai? An hana wani ya kira ne banda wani? An ware an ce wane ya kira kar wane ya kira? In an ware kai me yasa aka baka ka kira? To yanzu ka bar batun malamanka, kai yanzu nake so ka kwaci kanka. Yanzu ka kaddara kafin malamin kan ko ma su waye malaman kan ko ma ina suke su ji wannan maganar, ka je ka kai ƙara na su bugo. Meye matsayin Ibn Taymiyya yanzu? Gaya min. Daga baya in ka je sun warware ma sai ka dawo ka gaya mana. Yanzu wannan abin da na fassara maka, meye matsayin Ibn Taymiyya?
To shai da
A bashi sarki zaki sai ya faɗa meye matsayin Ibn Taymiyya, ya faɗa mana. Mala Adam. Mala Adam.
Mala Adamu ya sauka.
To sarki zaki.
Na.
Abu ne mai sauƙi, suna walar da kansu. Suna walar da kansu. Malami na wane, malami na wane. Program ɗin nan available, ga nan ba available. Shi su malaman naku in sun yadda da kwanjin su, su bugo mana. Haka ake yi. Kai yanzu kila malamin ka shine yake ganin daraja ta har ta kai ya kima ta yayi magana a kaina. Amma wataƙila ni ban san shi ba, ban san waye shi ba. Ko kuma kila in na san shi na raina kasuwarsa, ina ganin daraja ce ne magana a kansa bai kai ba. To ni ne zaka sa ne magana a kansa? Gani nan available, na fito filin yaƙi, sai kana ce min a'a wallahi dai ka je gidansa ka same shi. Ya zo ya tarar da ni dai. Kuma namban nan available a buɗe take, ba ce wani ya bugo kar wani ya bugo ba, kowa ya bugo.
Ga nan ba mu aje kowa na
Ga nan ba kowa ya bugo ba, sai dai ban sani ba sarki zaki, kila tunda ba nan ba na ba ne, kila kai blocking din malaman su.
Yes billahi. Kowa
A to in dai ba blocking din su kai ba, su bugo mana. Me ne a ciki?
Kowa na da daman ya bugo.
Kowa yana da daman ya bugo, duk wanda ya bugo ya bugo. Ya bugo filin tambaya a nan ba ma ware jahili da malami, duk wanda ya bugo za mu ba shi dama. Ka yi tambayanka, In ka tambayan ka akan maudu'i sai mu abin nan. Da haka wannan shine kawai magana. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace.
Jama'a, za mu ɗauki kira na ƙarshe ko shayi ko dai.
Eh, bismillah, ɗauki na ƙarshe insha Allah. Saboda 12.
Assalamu alaikum barakatuh, kola da ka daɗe kan layi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Eh, suna Abubakar Sadiq kafin da gari daga nan karamar hukumar Kirfi.
To, Malam Abubakar Sadiq, kana tare da Shek Sani Tijjani kan wannan layi.
Eh, ina wa Sheikh Abdul Fati Sani Attijani Sini maganin sinanu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya dafa masa.
Me kace?
Ta shige, kare maimaita, bai yi daɗi ba, ba shi kawai sarki.
Oh, to, wala.
Ai wannan sunan ce dace da shi. Dai shine
A karka damu, a tattauna harshe, ya haƙuri, ya haƙuri malam.
A kola, kaka yi zagi ni da wala ɗazu na mai kace tsire. Sai nake cewa tsire kuma maganin tsire kuma to. A kaka yi ashar, kaka yi ashar kola.
Sarki, ina wa malam fatan alkhairi.
Malam yana ji na sa.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Eh, na daɗe a wannan kwanan ne ya dan wannan dina.
Eh, haka.
Kaga kiran ya yankin sake kira, kiran ya yankin sake kira. Na kai shekara 3 da wani abu ina bibiyan program ɗin duk da ake akan wannan pejin naka. To sai yau ne Allah ya sa na yi dashi na kira aka daga.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alkhairi da sarki zaki duka.
Malam yana ji, malam yana amsa.
Masha Allah, na gode sosai.
To, mun gode. Okay. Okay. To jama'a, ku yi haƙuri, ba za mu ɗauki kira ba kuma jama'a na da yawa, ku yi haƙuri. Yan TikTok kuna da yawa, don Allah ku yi haƙuri. Muka ce za mu ɗauki kira, za mu kai har safe. Ku bari a tunda muna tare da malam za mu ta samu kai da kai in malam ya samu dama insha Allah, ku yi haƙuri.
Insha Allah. Alhamdulillah sarki zaki, talikin da zan yi domin na rufe a wannan kadiya shine in fara da maganar da wannan bawan Allah ya kira.
Na'am, Na'am.
Gaskiya ne maganar da na ce a Ibn Taymiyyah yana wuta yanzu haka. Eh, wannan maganar gaskiya ne, maganar da ya na ji daɗin ta kuma ya ankarar da ni, kuma sai da ya faɗa na tabbatar eh cewa na faɗa.
Allahu akbar. Ni ban
Kawai cewa ka kaddara cewa mutum ka ce lallai ka yanke yana wuta tunda baka da yaƙini, baka da ilimin gaibu, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne. Amma shin misali ana yana akwai mutum zai iya yin wasu ayyukan da ayyukan za su iya kai mutum wuta? Wannan eh za a iya samu, za a iya samu. Amma ka yanke hatiman ka ce lallai yana wuta, wannan gaskiya kuskure ne. Yana ɗaya daga cikin abin da na yi istidrakin sa akan shi wannan da ya kira, kuma kusan zan iya cewa abin da na amfana da shi a kiransa kenan. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan daga ƙarshe ina ba da shawara wa Wahabiya, waɗannan abubuwan da duk ake yi, su lura da wani abu mai muhimmanci shine duk abin nan da ake yi ana yi ne don a gudu tare a tsira tare. Amma tsakani da Allah aƙidar su tana yi wa musulunci barazana ƙwarai da gaske, tana yi wa musulunci da musulmai barazana. Wanda yau sarki zaki, ku ganau ne ba jiyau ba, ku kuke zaune a cikin ƙasashen da majoritin su ba musulmai ba ne. So kuma kuna ganin yadda waɗansu abubuwa suke tafiya da sauransu da irin afkar ɗin nan na wahabiyawa, ba yanda musulunci zai ji. Yau zaka ga mutum ne wai da sunan malami ya fito yana cewa wanda ya sa ƙananan kaya ya yi kwaikwayo da kafirai, shi ma ya zama kafiri. To yanzu irin wannan fatawar sai ka rasa daga wata duniya ya faɗo wannan mutum. Kana magana cewa majoritin al'umma manzo Allah da zaka kai su wuta ne. Kuma sannan waye ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaya irin na jikinka yanzu ko irin kaya na shi manzon Allah ya sa? An kawo manzon Allah kaya daga Afirka ya sa, an kawo manzon Allah kaya daga Europe ya sa, an kawo manzon Allah kaya daga Asia ya sa, an kawo mai kaya irin nashi ya sa alaihi salatu wasalam.
To
Yanda mutane suke tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suranta annabi cikin al'adarsu, ba haka manzon Allah yake ba. Kuma a ce wai wannan malami ne mai huɗu ba akan mimbari shi yake faɗan irin waɗannan abubuwa. Kaga wannan abun akwai matsala sarki zaki.
Sai
Akwai matsala. Sannan cewa wanda yake zaune a ƙasan da ba ƙasan musulunci ba, wannan gaba ɗaya malamai sun yi ittifaki kaza kaza kaza. To musulman da aka haife su a can fa sai su zama da su kenan sai dai su yi kafirci ko su yi musulunci.
Na'am. Na wanda aka
Wannan irin rubabban tunanin, irin wannan rubabban tunanin shi yake haifar da ta'addanci. Kawai saboda ka saba da wani, kawai sai ka ce kaza kai kaza. Kuma kai ka ce yanzu ƙasar da kake zaune, bal mai maganan nan fa sarki zaki, a anguwar da yake akwai kafirai.
Akwai waɗanda ba sa sallah. To kai ma ka zauna a cikin su, ka zama ba musulmi ba kenan. Yanda kake cikin musulmai da yawa, haka ne sarki zaki, yawan musuluncin ku da yawan musulman ku bai sa kafiran da kake tare da su sun zama musulmai ba. Haka wanda yake zaune a cikin Kirista, yawan kiristancin shi in musulmi ne ba zai sa ya fita daga musulunci ba.
Ba haka ne.
Da haka suna ɗauko hadisai ko waɗansu ayoyi da suka yi magana akan wata ƙadiyya mu'ayyana, sai su mai da ƙadiyyar ta zama to shamila gaba ɗaya. Wannan abin kuskure ne, dan Allah da Annabi. Malamai su ji tsoron Allah, irin waɗannan abubuwa da ake ta tafiya ake bayani a kansu. Don haka dan Allah mutane su kiyaye aƙidan nan ta wahabiyanci, ko ka zo kana maganan cewa mutum akan wani suturar ka. Yanzu sarki zaki, misali ɗaya, ingantaccen hadisi, ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina lokacin da zai yi hijira, kan manzon Allah akwai kitso guda huɗu.
To.
Kitso.
Kitso guda huɗu. Annabi ya
kitso guda huɗu. Kwarai. Manzo Allah ya shiga Madina da kitso huɗu a kansa. Ingantaccen hadisi. To dan Allah sarki zaki, yanzu su waye suke yin kitso? Musulmai ne suke yin kitso? Mata ne, in kuma maza ne zaka samu ba musulmai ba ne.
Wato shayi, wanda zai ajiye gashi ba haramun ba ne.
Ko kaɗan.
Wanda namijin da zai yi kitso ba haramun ba ne kenan.
Annabi yayi? In ka ce me yasa, sai ka ce ai annabi ya shiga saboda tattara ƙura, saboda ƙura a kansa. Kai ka faɗa, kai ka faɗa, hadisin bai faɗa haka ba, kai ka faɗa. Kowane malami ya shari'a, kai ka faɗa. Hadisi kawai cewa ai manzo Allah ya shiga da kitso huɗu a kansa, sallallahu alaihi wa sallam. Da haka in zaka ajiye gashi ana batun tsafta. To amma abin da malamai suka tafi a nan sarki zaki shine ya danganta da yanayin al'ada. Yanzu misali kaman a wajenmu.
Wato muna so
ba al'ada. Na'am, kace?
Wato muna so mai da al'ada addini kenan.
Muna so mu mai da al'ada addini. Yanzu misali in ka ɗauka ni a wajena, kitso ba al'adan maza ba ne. Don haka gudun kar na kawo rikici a society da cuɗa al'amara, ba zan zo in yi kitso da sunan annabi ya yi kitso ba. Ka fahimce ni? Saboda al'ada, shi kuma manzo Allah ya ce lam uba asli usaytara ala hawaijin nas, ba turo ni in ruguza al'adun mutane wanda ba su ci karo da musulunci ba. Musulunci in ya ga al'adar ku tana da kyau, bata ci karo da koyarwansa ba, sai ya bar ku akan al'adansa. Yanzu misali in ka tafi irin Malaysia, Indonesia, Bangladesh da wasu guri irin su Pakistan, ƙasashen Kazakhstan ɗin nan da sauransu. In ka je wando ba wando suke sa irin namu ba, zani suke ɗaurawa. Liman ne zai hau kan mimbari, ana ganin sa ya sa wando, za a jawo shi. Liman da wando a fita da shi. Saboda me? Ba al'adan su ba ne, ba al'adan su ba ne. Su cikar kamala a gurin ka ɗaura zani. Mu kuma nan kawai liman sai ya hau zai je sai ya ɗauko a tamfan matansa ko wani abu, sai ya ga ya ɗaura zani. Saboda Allah ya za a kalle shi? Ba mai bin sa sallah. To irin waɗannan fiƙihun ya kamata mu dinga auna rayuwan mutane da shi, rayuwan mutane da shi. Amma kawai ka zo ka hau kan mimbari, duk wanda yake zaune a ƙasan Turai annabi ya hana zama a gurin baka addini, kuma ka je ka sa ƙananan kaya, ka sa facing cap, manzo Allah ya ce man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. To ina annabi ya sa jallabiya da irin hulan da kai kake sa? Ballantana ka kafarta shi, shi kai ka zamanto musulmi. In kai kana ganin wannan cewan kai a wajen ka yanzu jallabiya da hula shine mutunci, a wajen bature coat da necktie shi kuma shine cika. Da haka in zai suranta maka annabi, annabi cikakken mutum ne, sai suranta maka ta shi ta cikin coat da necktie. Da haka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kayayyaki, ya sahabbai suka siffanta mana hatta abin da ya shafi hannayen manzon Allah da matsunsa. Manzo Allah kai ba ma hula ba, annabi yakan yi yayo wani sa'in ba hula a kansa sallallahu alaihi wasallam, ko yayi rawani, kaga rawanin ga iya gashin sa, tulluwan gashin sa a nan ya tattare rawanin kuma an daura iya kai da shi. Wani sa'in ba rawanin ba hulan, ya fita musamman lokacin damuna, ruwan farko manzo Allah yakan fita ya cire hulansa yana yawo. Annabi yakan sa yar shakwara irin ta Fulani wanda zaka ga hannu nan hannu nan ya fita. Kai kuma yanzu kila al'adan ka ba ka iya yi ba. To waye ce maka kawai dan kaga mutane sun yi shi ne ka ɗauko al'adan ka ka hukunta mutane da shi, sai kuma ka ce annabi? A ƙauyancinka ne ya gwada maka. Mutane da sunan wai suna karanta addini amma suna batar da mutane. Musulunci da kake ganin sa sauƙi gare shi, sauƙi yake da shi sosai. Kuma yanzu ko sallah ne, Akwai abin da ya wuce ka tsaya gaban Allah kai sallah?
A san babu.
To ittifaqi daga ina ne al'auran namiji? Cibiyansa zuwa gwiwansa.
Na'am.
Ka sa tiri kwatanka da singileti kai sallah yayi. Ba matsala, sallar ka ta yi. Sai yaya kuma? Amma mutane kawai zamana ana tabbatar da mutane kuma al'adu da sauransu da me yanzu zaka ga wasu sun zo Allah dai ya kyauta wallahi. Abubuwan kana kallon yadda musulunci yake shiga halin haƙula a hannun waɗannan mutanen sai kai ta takaici. Sai kai ta takaici. Yanzu kwanan nan sarki zaki, shi wannan ba Allah na garin nan ya zo ya ɗauko kadiya akan batun abin da ya shafi yan Hausa fim. Kai musu wa'azi barnan da suke kai musu wa'azi barnan da suke su daina ta hanya mai kyau, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Yau shi aka
Amma sai kana wa'azi kaman kana nuna musu su ɗan iska ne sun bata sun ta yaya zai iya fahimce ka? Dama kai ma asalan ba burin ka ya shiryu ba, ka yi ne kawai dan ka ce mai shi ɗan iska ne ka ɓata mai rai, kuma ka fito ka ce da cikin su ba mutumin kirki ba mai addini, duk cikin su haka ake yi. Kai categorizing din mutane kawai ka ware su ka zuba ka tura su wani guri. Kai yanzu abin da kake yi addini ne? Ka zagi malamai, ka zagi babba, ka zagi ƙarami, ka ci mutuncin wannan. Ba gwanda wani dan Hausa fim din ba ma a kanka. So 100,000 gwanda wani Hausa dan fim din a kanka. Da haka ya kamata mutane su dinga jin tsoron Allah. Da sunan addini ana batar da mutane, da sunan addini, da sunan wai kai kana kishin addini, amma kana gamsar da zuciyanka, alhali ruguza sunnar annabi kake, ruguza sunnar annabi kake. Kuma wallahi wannan aqidar yanzu sarki zaki ku kuke Turai kun san abubuwan da ya jawo ake samun ƙungiya na atheist da sauransu wanda ba su yarda da Allah ba. Ba wani abu ba ne, ba a iya yi wa mutane wa'azi ta hanya na hikima la lalima su fahimce ka, sai ka nemi dole ka takura su. In ka ce aka takura sai su ce to ba mu yarda da Allah ba, sai yaya? Ya ka isa kai da su? Duniyar da ake ciki yanzu ta sha bamban da shekaru ɗaruruwa da aka shige. Irin wannan wa'azi na Kala Kato na turmi yanzu an daina.
Ya ne, saboda kaga magana iyawa ne, saboda da lokacin da nake a Germany akwai wata bajamusa da wani saurayi ya zo ya fito a Ghana ya zo. To irin mata fira da yake so ya nuna mata musulunci domin ya aure ta matarsa ce. To yana son ta shigo musulunci, shi yana kawo mata wasu kyawawan ababa na addinin musulunci, yana yawan gaya mata. Wato wannan abin da yake gaya mata nan shi ta ji daɗi, shi ta ce masa gaskiya in dai wannan shine musuluncin da abin da ake faɗi mata a da cewa musulmi ta'adda ne kaza kaza, da ita kuma ababen da yake gaya mata, to shi mijinta ne, ta yadda za ta shiga musulunci. Malam ta zo haka ba, wato ko me yayi cikin kasan bature shi baka abu bai tambaye ka menene me dalilin yasa ko me shi ta tambaye shi me dalilin me yasa yayi, shi gaya mata kaza. To ana nan shi kai lokacin lahiya, shi ce mata zai aika da kuɗi gida, iyayen shi za su yi rago a yi lahiya. Shi ta tambaye shi to me yasa ake yanka rago a lahiya? To kaga malam abin da sa ta fita musulunci kuma shi na abu ɗaya, saboda an yi sam ba ta ji kuma. Ya ce mata wai zamanin da Allah ya ba Annabi Ibrahim dama ya yanka ɗansa. Shi da Annabi Ibrahim ya aje ɗansa zai yanka shi, Allah ya fanci ɗansa da rago. Ta ce a musulunci ku kenan a yanka mutum, a yanka mutum. To malam ita yanka ɗan da ta ji, mutum da ta ji, bata so ta ji sauran batun ragon an canza. Ita sama abin da ya sa ta fita cikin wannan musulunci.
To takayyal yanzu kuma gashi yanzu a wannan zamanin tana gani sarki zaki mutum zai ce Allahu akbar, ba wahabi zai ce Allahu akbar, ya farda zuciyar dan adam ya ciro tana bugawa ya gatsa da jini kuma ya ce Allahu akbar.
Na'am.
Dan Allah takayyal ya mutane za su karɓi musulunci da wannan. Wannan labari ne fa kawai ta ji ba a ƙarasa mata labarin ba.
Wallahi
Wanda kuma ba hikiman a yanka ɗan ba ne, dalilin kenan ta fita musulunci.
kawai eh.
Yau ta gaba wahabi gashi ya zo ya farɗe zuciyar mutum, ga bidiyon yana nan, ya ciro zuciya tana bugawa ɗanya ya gatsa ta.
Wala wato wannan magana da ya faɗan she ya gaskata abin da take gani.
Zuwa nan wahabiyan da yake wannan abin. Na'am.
Wallahi wannan yanka yaron da ta jin she ta gaskata abin da take gani ake gaya mata a da take gani she gaskata.
Yawwa, sai ta ce eh to gashi ta samu proving. You see?
Wallahi she Malam, inda ta fita ta kiji ta, inda ta fita musuluncin kenan, ta kiji ta ji sauran ma. Wallahi bai iya da ya kamata ya ajiye ana yanka rago lahiya kawai shikenan.
Shikenan.
To ba me kuma za ta kai ga baturiya wai za a yanka yaro, aje yaro a
Wai ina kallon wani Karim Jubawi ne ko meye ne haka, yana nan yana ce yana so ya gwada. Kawai ya zo kawai shi musulmi ne, dan Masar ne, amma a Amerika aka haife shi. Yana zuwa ya ce wata baturiya suka gaisa, ta yadda fa tana da dariya har za ta bashi phone number, sai ya ce, ta ce sunanka, sai ya ce sunan shi Karim. Ta ce wannan wani irin suna ne? Sai ya ce ni musulmi ne. Ai sai ta ja baya da gudu, ka goge namba na, ka goge namba na. Wannan situation din duniya take ciki, amma waɗannan kidahumai ba su ma gane me ma musulunci wahalar da ake sha ba yanzu. Musulmai suna ɗanɗana kuɗansu, su kuma a nan suna nan suna ta cika mutane da baubanci da sauransu. Ana ta maganan TikTok, TikTok abu ɗaya ne. Wallahi sarki zaki, muna daɗa faɗa wannan abun, ba muna goyon bayan abin da wasu yaran musulmai suke yi ba. Abu ne mara kyau na gurɓata tarbiyya, amma fa ba za ka gani ba sai in ka so ka gani. Ba za ka gani ba sai in ka so ka gani. Fara searching ɗin malamai, TikTok malamai za su dinga turo maka. Yi searching ɗin karatu kullum, karatu za su turo maka kullum. Amma kai searching ɗin mata masu rawa kullum, mata masu rawa za su turo maka. Ashe waye yake kai kanshi gidan iskanci? Kai kake kanka, kai kake kai kanka. Kamar me? Kamar gidan giya ne. Mutum in bai je ba, ba yanda za a yi giya ya zo gidansa ya shiga bakinsa. Kamar zina ne, in mutum bai je ya nema ba, ba yanda za a yi zina ya zo ya riske shi. To malaman salafiya su dinga gane zamani, su dinga gane zamani. Kullun zamani yana ƙaryata su. Kana hawa mumbari kana magana sunna sunna, zuciyarka kuma da kai al'ummanka da masu sauraron ka suna ce ƙarya, ƙarya, ƙarya. Ɗayan biyu, masu ƙaryata kan masu ce ƙarya ne, in dai aka sunna ne yake wannan, ba za mu bi irin wannan sunna ba. To shine abin da yake faruwa yanzu. Haka Allah ya gyara mana, Allah ya daidaita lamuran mu.
Mun gode.
Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode, Allah ya saka da.